Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sai da na mishi magana na ce wallahi haƙƙin su amma ba zai bar shi ba, tunda ya aure sau ɗaya ya taɓa zuwa ya duba su. Waya kan ba a zancen sa don baya kira, kuma fa ba wai baya shigowa Najeriya ba, yana shigowa, don ko da na je ajiyan shi ya dawo. Sai da na ga jikin shi yayi sanyi tukuna na fita na bar mishi gidan shi. Yau da asuba muka ƙaraso, kin ji yanda aka yi na dawo, ban yi wata ɗaya ba. Tagumi Batul ta yi tana kallon da cike da tausayin amma shi yasa duk bata da sukuni kenan. Na ga tara mai gaskiya ya abu bai kyauta ba. Karfe 5 suka sako ƙasa, ita da Farida za ta yi wa Amma sallama ta wuce. A kicin suka tarar da Amma ita da wasu 'yan aiki tana musu magana. Ganin Batul da shirin tafiya ya ce, "Bitti, ba dai tafiya ba ko? Ko ba Alai ɗin ya zo, ko ba Alai ɗin ya zo ne?" "Ina, bai zo ba, ki bari anjima ko Sadiq ne ya mayar da ke." Murmushi Batul ta tare da girgiza kai ta ce, "Amma da kaina na zo, kuma anti ta ce in daina zama a waje har 6, shine nake so in koma gida kamun 6." Ta ce, "To shikenan, yayi kyau Bitti, yanzu driving ɗin yayi kyau sosai ko?" Ta ce, "Eh Amma, muna trying." Ta ce, "Yayi kyau, to Allah ya taimaka. Mu je falo, bari in hau saman in dawo." Suka koma daga falo suna jiran Amma. Suna zaune ta sako riƙe da babban farin leda a hannunta. A tare suka miƙe suka iske ta. Batul ta miƙa wa ledan ta ce, "Gashi Bitti, usa ki kinji, na gode sosai, ga wannan kinji naki ne gaba ɗaya." Sai ta ji wani irin da yadda Amma ke mata magana. Hawaye ne ya taru a idonta kamar ta yi lafiya ka ta riƙa ji. Maza ta yi ta mai da hawayen da ke shirin zubo mata da ƙarfi ledan daga hannun Amma. Jiki a sanye ta ce, "Na gode amma." "Babu komai Bitti, ki riƙa zuwa akai akai kin ji, ki kai da anti in kin koma da sauran yaran kin ji." Kasa motsawa ta yi daga wajen har sai da ta ga Amma ta haura bene tukuna ta juya a sanye ta je wani ta yi waje. Dama Farida ta yi da fita. A cikin mota ta da Farida zaune ta takure waƙar Ed Sheeran ta Shape of You a motar tana ta rawa. Sau uku tana kiran sunanta bata ji ba, har sai da ta zauna tukuna ta ce, "Daɗin abin ke da Affan ɗinku halinku ɗaya, ya wahala sosai." Juyo ido ta yi ta ce, "Ai in ma ba ɗaya ba haka zai haƙura da ni, babu yadda ya iya." Tana ɗaga ƙira ta ƙarashe magana. Sai da Batul ta tada mota tukuna ta ce, "Alhamdulillah ma da halin naku ya zo ɗaya." Dariya Farida ta sa ta fita a motar ta ce, "To ni dai ban shiga school this week sai next week. Yawa, I forgot to tell you guess. Guess what?" Ta tambayi Batul tare da ɗaga mata gira ɗaya. "Kisan I always get it wrong when I guess, so just tell me. Time is going." Farida ta ce, "To na ji Miss Ya Musa is getting married ɗazu, amma ke faɗa min wai da na tafi 'yar Sultan ɗin Sokoto zai aura, wai sunanta Rahama." Sai da ta gama Batul ta ce, "Allah sarki ya masa ashe." Bata gama faɗa abin da za ta ce ba Farida ta katse ta da wani irin "Allah sarki, ke da kika ƙi shi ƙememe kika ce baki son shi, shine har da wani tausayin shi, shi ma in ne da ya barki. Ai da ni ce shi, Allah straight away baba zan je in samu. Sai dai kawai ki ji an ce an ɗaura miki aure, wai shi tunda baki son shi zai haƙura da a zo a yi abin da za a zo ana magana daga baya. Ni haushi ma yake bani. He was very lenient on you, ke kuma kika yi ta gwara shi. Muna nan dai muna jiran shi wanda zaki aura. Kai, Allah ya sa ma baba ya ba da ke sadaka, tunda ke kowa ya yi miki, kowa bai yi miki ba." Dariya maganan ya ba Batul ta ce, "To muguwa, haba dai sadaka, that is not happening, not with me. Ni kin ga tafiya zan yi before anti ta fara min waya." Dariya Farida ma ta sa ta ce, "Zaki sani ne, bari mu gaji da ke ki ga ikon Allah." Sai da ta yi reverse tukuna ta ce wa Farida, "Dan Allah turo min namban shi ya masa in yi congratulation din shi, dan tun lokacin da yake ta damuna na deleting, sai kuma nambar shi ta Germany, shi kuma ba zai yi amfani ba." Juyawa Farida ta tana komawa ciki ta ce, "Faɗi gaskiya dai, dan yanzu yana da matar shi." Dariya suka yi a tare, kowannen suna dariya. Batul ta yi sallama da Farida ta koma gida. Daidai ana kiran Magrib ta isa a cikin gida. Da ta je parking ta ga kamar motan ɗazun nan ne, ta ga kamar motan ɗazu nan ne a fake. Sannan babu yadda za a yi yanzu gidansu ya zo gidansu kawai. Ta taɓa baki ta shige cikin gidan. Anti na alwala Batul ta shigo da salama ta ce, "Anti, na dawo." An ta mata sanda zuwa, ta juya za ta koma ɗakin ta. An ta tsayar da ita ta hanyar cewa, "In kin idar da sallah kina da baƙo." Ji ta kirjinta ya ba da sauti dam. Ita baƙo kuma? To shi waye? Ita dai babu wanda ya ce mata zai zo wajenta. Ko a yan ajin su maza maza hankalinta ya tuna da motar da ta gani a fake. To in shi ne bakon, ina na san shi? Ta ɗan ja siririn tsaki da sauri ta ce, "Anti, ba waje na ya zo ba, ni ban san shi ba. Matsar min daga ƙofar toilet in wuce, ni waje na ya zo tun da ni ce Batul." Marar cewa sai tana girgiza kai ta ce, "Anti, da gaske fa ni ban san shi ba." Bayan anti ta saka hijab za ta ba ta da sallah ta ce mata, "To na ji baki san shi ba. Wuce ki je ki yi sallah." Jiki a sanye ta fita ta yi ɗakin ta.
Tana tafiya tana sake-sake a ranta. Alwala sai ta tada sallah, tana idarwa ta tuɓe kayan da ke jikinta ta shiga wanka. Wani dogon riga mara nauyi ta kuma maidawa mai hula purple, ta ɗan fesa turarenta mai sanyin ƙanshi. Kamun ta sauko Mahir ya shigo ya ce, "Ya Batul, mama ta ce ki zo." Ƙaramin gyale ta yafa baki ta ce, "Mu je to." Tare suka isa ɗakin anti da shi. Da sallama ta shiga ta ce, "Na anti." Ɗagowa ta dube ta ce, "Ki je guest room, baƙon naki na can fa." Tsawa, "Faɗa wa su Janet su kai mishi drinks, kuma bana son gardama." Tsayawa sai bayan anti ta gama ta kasa tafiya, dubanta ta sake yi ta ce mata, "Ba za ki wuce ba? Mutum na jiran ki tun ɗazu." Kamar mai shirin wuka ta ce, "Anti, Allah ban san shi ba, maybe ma mistake ne, ba ma ni yake nema ba." Hararar da anti ta sakar mata ne yasa ta yin shiru, ta juya za ta tafi. Ta fi minti 3 tsaye bakin kofan ɗakin ta kasa shiga. Daga ƙarshe dai ta ɗaga labulen tare da sallama ta sa kai ciki. Ba ta ɗago kai ko sau ɗaya ba. Mutumin da ke zaune ba kujerar da ke nesa da shi ta je ta zauna tare da sadda kanta ƙasa. Shiru ɗakin yayi, babu wanda ya magana. Suna da shigo ya ƙura masa ido yake kallon ta, ita bata ma san yana yi ba. Ji ta ya kira sunanta daga inda yake zaune. Batul bata amsa ba kuma bata ɗago ba, sai ma mamakin da take na yaushe ya san sunanta. Sai da ya kira a karo na biyu tukuna ta amsa tare da kallon shi. Ba murmushin murmushi ta bashi ta ƙara burge shi, da komai na Batul na burge shi from the very time he set his eyes on her. Cikin nutsuwa ya fara mata magana, "Well, it seems you are not ready to respond. Okay then." Dagowa sai ta kalle shi. Mutumin nan ne na ɗazu a traffic ko? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dama haka yake, kyakkyawa ne sosai ba kaɗan ba, kuma fari ne sosai. Katse mata tunani yayi ta hanyar ci gaba da maganar shi, "Ni suna na Abdullahi na baki sani ba, but to maybe you have seen me on that is ɗazu kenan, if you could remember. I cannot deny the fact that I'm in love with you. Just I did all possible things to get you to today. I'm praying and hoping that babu wanda ya riga ni ita." Ita gaba ɗaya mutumin nan ya sa ta jin wani iri. Da ƙyar ta samu ta dago ta ce mishi, "Okay, I will think about it." Ta miƙe gabanta ya zo ya tsaya ya ce, "To tsaya mana, kamar wacce ake kora. Ina in kika tafi ina zaki same ni in kin yi tunanin? Kin ga yanzu ki bada number ki, dan anjima sai we will talk, dan na ga you are not comfortable." Da sauri ta kaɗa mishi kanta har sai da ta sake yin murmushi a lokacin ta karanto mishi, ta juya ta tafi. Da ido ya bi ta, a ran shi yana faɗin alhamdulillah ya mata, yau zai faɗa wa mommy wannan great news ɗin. Tana jira murna faran shi, shi ma ya fita daga ɗakin. Ran ɓace ta shigo cikin gida, kinarin kowa sai za ta haura sama. An ta ce, "Zo nan Batul." Dawowa sai ta zauna daga gefe, kanta a ƙasa. "Kika ce baki san shi ba, ya aka yi ya san sunan ki har falo ya shigo ya same ni?" Ki ta ja tare da juyawa ɗayan gefen. Dama can mugu ne shi, ta daɗe da sanin haka. Haka ta ci gaba da tunaninta har barci ya ɗauki ta. Cikin barci ta ji kamar wayar tana ringing. Tashi sai ta zauna ta duba screen ɗin mai kiranta a wayar, sai sabon namba ta gani. Har ya katse bata ɗauka ba, sai da aka sake kiranta. Ɗagawa ta yi, bayan ta ɗaga ne tare da ce ba tare da ta ce komai ba. Daga ɗayan ɓangaren ta ji an ce, "Salamu alaiki Nur." Cire wayan ta yi daga kunnenta ta sake duba namban. Cikin muryan bacci ta ce, "Ba Nur bace, it's a wrong number." Za ta ajiye wayan ta ji ya sake cewa, "To ai ke ɗin haske ce, shi yasa na saka miki suna Nur." Cikin kosawa da surutun da yake mata ta ce, "Who are you?" Murmushi yayi daga cikin wayan har tana jiyo ya ce, "It's Abdallah, tunda kin kasa ganewa, let me tell you. Well, as it is, na kasa bacci because of tunaninki, na kasa bacci." Ita dai bata ce komai ba, sai shiru da ta yi tana sauraron shi. "Ba za ki yi min magana in ji muryanki ba mai daɗi ba ne?" A hankali ce, "Bacci nake ji yanzu, ba zan iya doguwar magana ba. I'm sorry, should call me tomorrow." Murmushi ya sake ya ce, "Alright Nur, it's okay, ki bacci, but gobe zan kira ki kuma za ki yi min magana, but for now you should go to bed, okay?" A hankali ta amsa mishi da to. Ya ce mata, "Good night, sleep tight." Ya katse wayan. Mamaki ta riƙa yi masa, shi wannan mutumin baya bata haushi kamar sauran mazan da ke cewa suna son ta. Ganin babu mai bata amsa ya sa ta kwanta ta koma bacci. BF Flight da ya so Najeriya ƙarfe 6 na yamma, cikin mutane da ke fitowa daga ciki har da Abu Shab da matarsa Ajida. Tafiya suke cike da nutsuwa, sun yi kyau sosai, kanta kwance yake, kafaɗin shi gashin nan da ya sha gyara an bar shi iska sai kaɗawa yake. Wani mutumi ne ya zo cikin hanzari ya karɓi jakar da ke hannun Abu Shab ya ce, "Sir, this way please, the car is parked down there." Bayan mutumin nan suka bi har wajen motar da za ta kai su. Bayan ya buɗe musu sun shiga, Zauna ne aji ta ce, "Ba na son mu je gidanmu saboda 'yan sa ido, kar a je ana cewa mun shigo gari. We should lodge in a hotel. Kuma ma tun da babu wanda ya san muna hanya sai 'yan gidan mom da Yazi, kaga it will take time before a gyaggyara. Kuma ma ai ba daɗewa za mu yi ba, ana gama bikin za mu koma, so we should stay in the hotel." Gefen fuskanta ya shafa ya ce, "Alright then, hakan ma zai fi." Hotel ɗin da suke so su sauka suka faɗa wa mai tuƙin motar. Ba ɓata lokaci ya juya ya yi hanyar hotel ɗin da aka faɗa mishi. Suna isa bayan sun